Ta uku. Matsala ta uku, ita mace ce, sai mu ce matat, ta mutu ta bar zaujan wa bintan. Muna fara ɗaukan ƙananan ne masu mutum biyu kawai. Zaujan wa bintan. Zaujan, ta mutu ta bar mijinta, zaujan, zaujan kuma wa bintan, bintan. Ta bar mijinta, ta bar ya mace. Wata bayar Allah ta hajiya ta rasu ta bar mijinta a raye da yatta mace ƙwaya ɗaya. To shi wannan mijin, Allah ya ce mana idan akwai ‘'ya'ya, be it ko mace ce ko namiji ne, duk ‘'ya'ya sunansu, to zai sauko ya samu rubu'i. Fa in kana lakum waladun falakum rubu'u. Idan akwai ɗa, za a bashi rubu'i. Da babu ɗa, kamar matsalar mu da muka yi ta farko, shine zai ci nisfi, rabin dukiya. Amma yanzu rubu'i za a bashi, 1 over 4 shine kasan shi, za a bashi 1 over 4. Ita kuma ya tun da guda ɗaya ce, Allah ya gaya mana ita ma kasanta Alƙur'ani, ba mu da matsala. In kanat wahidatan falaha nisf, sai a bata nisf ɗinta. Shi ma sai mu zo mu ɗauki hisab ɗin da zai ba mu. Mu ɗauki hisab ɗin, mai lissafin nan ma ga lambobi guda biyu a ƙasa, ga biyu ga huɗu. Nan idan muka ɗauki huɗu, biyu za ta shiga cikinta, kuma huɗu za ta shiga cikin kanta sau ɗaya. Sau da haka yanzu ga huɗu a nan mun sa ta a ƙasa, ma'ana total dukiyar gaba ɗaya za mu raba ta gida huɗu. Ko miliyan 100 ne, sai a ragir da shi gida huɗu. Idan aka raba kuɗin gida huɗu, sai mu ce 4 into 4, ma'ana huɗu a raba ta da huɗu za ta ba da ɗaya. To kaso ɗaya za a ba shi sahami ɗaya. Biyu in ta shiga cikin biyu cikin huɗu, ita kuma za ta shiga sau biyu. Kaga 2 plus 1 3, ba mu da matsala. Nan ma muna da sauran kaso ɗaya wanda kamar yadda muka faɗi yadda za a yi da shi. Amma dai yanzu a nan in muka duba, za mu ga ‘yar nan tana da kaso biyu na dukiyar gaba ɗaya. Dama mun ce duka dukiyar za a raba ta gida huɗu, gida huɗu, saboda ita ce nambar da wannan za ta shiga kuma wannan ta shiga cikinta. Huɗu ta shiga cikin huɗu sau ɗaya, sannan kuma biyu ta shiga cikin huɗu sau biyu. Saboda haka ‘yar tana da kaso biyu na total dukiyar. A ce miliyan 40 ne aka bari gada, kaga in muka raba shi gida huɗu, za a samu miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, guda huɗu. To a miliyan 10 nan sai a ɗau kaso ɗaya, miliyan 10 ɗaya, sai a bawa miji. Idan aka bawa miji, ita ‘yar bintu ɗin, ‘yar mace, sai a ɗauki kaso biyu, a haɗa 10 da 10, 20 kenan, sai a bata, sai ya zama 20 miliyan. Shi kuma yana da miliyan 10. Miliyan 10 sai a dawo a ƙara raba ta kamar yadda aka yi a wannan lissafin. To wannan ita ce a ƙarshen matsala ta uku kenan. Wannan shine ƙarshen matsala ta uku, insha Allah.